Bugun zuciya, bugun zuciya. Zuciya bugawa, bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Man zina zina bihi, wanda duk iya zina sai an yi da shi. Kai da kanwar wani sai an yi da kanwarka, kai da yar wani sai an yi da yarka, kai da uwar wani sai an yi da uwarka, ko da a cikin tsakar gidanka ne.
Da haka ka saurara mu. Bayani ba zai gamsar da kai. Sai ka harshe ba zai sa ka gane ba.
Auren da ko wata 5 bai ba za ki ce min cikin wata 8?
Amma da haka ake ƙara aure, da babu namijin da zai ƙara aure.
Daga kamfanin AA Kabuga Production.
Ke baiwar Allah, mai jaririn nan ya aikata miki? Sha na buɗe shi da wahala, amma kike nema ki kashe shi. Wannan yaron da kike gani ya fi banza watsewa, ya fi shege shegantaka.
Duk inda ka ji an ce Allah ya ba da zama lafiya, to ka ji an ce Allah ya kawo ciki da goyo. Amma ko da ta samu nata cikin bai zamo mata wani abin farin ciki. Tabarmar kunya.
Banza karuwar gida. Ina yar matsiyata? To ki bar min gidan ɗana. Da ɗan titi kike so ki haifar min a cikin gidan ɗana?
Ya ki kuma Dakta.
Na saki kiran gidan. Dan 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 dan. Gaba kura baya sai yaki. Tabarmar kunya.
Dan Allah dan Annabi ka kashe ni. Ko kuma akwai wata masahaba da ta amince mutum ya kashe kansa.
Tun da zuciyarki ta cika da sharri da munafunci da zalunci da fasikanci, irin ku ba abin da ya cancanta irin wannan musibar da kika shiga ciki shiga wadda fita ba.
Ibrahim Mashu, Abba Al-Mustapha, Maryam Gidado, Inuwa Ilyas, Ladidi Muhammad, Sani Garba ST, Asama Usani, Hajiya Hadiza Sa da dai sauran jarumai. Tabarmar kunya.
Mara mutunci, yau sai kin gaya mun uban wannan ɗan na hannun ki.
Ni ne uban sakamakon ki na gaya mu ne kakansa.
Abba, Abba, ni ƴarka jininka ya aka yi kafar ya harshe na ya shiga cikin zuciyarka ya buga maka gangan yin aikata mummunan abu irin wannan wanda ko kare ma ba zai jinjina ba, ko a har nan da kyamatarsa za su.
Labari da kuma tsara shi AA Sharif Gabari, shiryawa Bello Suleiman Dan Hausa, ɗaukar nauyi Hamisu Injiniya, jagororin shiri Umar Kabara tare da Sadiq D Sheshi, ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir Ɗanjin Mai Kabuga.
Ya karɓo nan ki kashe ni, ko na je wajen Ubangiji in tarar da azaba da ta dace a yi min ita.
Wallahi ni ce ya mace ta farko wacce za ta fara kashe mahaifinta ba tare da ta yi nadama yanzu ko nan gaba ba.
Hafsa, karɓi ki kashe ni.
Tabarmar kunya, shirin Ali Wazni.
Asra.
Wata ma tana tashi tsaye ce ta ihu, "I love you, Afan, I love you, Afan."
Me ta miki saboda ta so abin da na so?
To.
Ka yi asarar kaya rashin zuwa ka je ɗin nan.
Ai kaya ba sa karewa a birni. Ko gobe ma kana nan zaka ji wasu sun iso.
Cewa fa kake kana so na. Idan baka same ni fa zaka haukace.
Ko kaɗan ban taɓa ji ina son Sara ce.
Ban taɓa son mutum a duniya irin Afan ba. Sun shi ya riga ya mamaye min zuciyata. Abu idan ban samu Afan ba, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali a rayuwata ba.
It's 2016, and it's a brand new presentation from the Palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment. Asra. Asra.
Za ka yi cire ta a zuciyarka ko ba za ka yi cire ta ba?
Ba ni na sa ta a cikin zuciyata ba, Allah ne ya sa ta.
Za ka yi cire ta ko in jefa shashi a cikin zuciyarka ku zauna tare?
Ita ɗin banza!
Har bindiga na gani.
Bindiga? Asra, breathtaking beauty, charismatic, charming and adorable, in endless love with a celebrity. Afra. Suspense, love, emotion, backbiting, backstabbing, hypocrisy, deception. Afra. High voltage drama, confusion and tension as never. Afra. Afra.
Idan kai babu ruwa a idanunka, ni ina da shi. Tun da har za ka tsaya a gabana ka furta irin waɗannan kalaman.
Mu bar wannan zance tsakanin ni da kai, ni ma domin na bar shi kwata-kwata ya fita a zuciyata.
Ko mun bar wannan maganar lawan ba za ta bar mu. Za ta zama sanadi na farko na ɓarkewar amintaka tsakanina da kai.
Afra, a Nura M. Inuwa movie, screenplay by Yakub S. Kumo, assistant director Aminu S. Bono. Afra. Produced by Abdul Ahmad Mai Kwashewa and directed by Sadiq N. Mafia.
Alhaji, gona da mare ni tun ina aji biyu a primary school. Shi ma malamin da ya mare ni sai da fasa kansa da dutse. Kai ma yau zan fasa kanka amma da bindiga.
Afra. Afra. Get set for it.
Wace take?
Biyo ne akai. Suna na Jamila.
A lokacin da na shigo a ruɗe nake, ban ma yi la'akari da wata waya ba.
Ita ce wayar wacce ta kashe maka mata. Ita ma da na buɗe na ga hotonta. Za ka iya gani ko don kasancewar idan ka ganta za ka iya haɗa ta da 'yan sanda mafi.
Kai, wani aiki da ce.
Yaro bari murna, karanka ya kama ka. Yawan rai maganin annoba, idan za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajere.
Dan Allah taimako nake nema aka turo ni gunka. Wallahi jakar kuɗi na ce ta faɗi kuma Azare zan je, ba ni da kuɗi nake nema a taimaka min dan Allah.
Ko ina ne kike da buƙatar zuwa, za ki ainihin zuwa.
Ina son yanzu yanzu nan ku tura min 'yan sanda guda bakwai tashan Bauchi cikin fararen kaya.
Sakaran ya sha alwashin sai ya yi kuɗi dole, to Allah ya raba shi da shiga sharo ba shanu.
Ko ka yi kuɗi wato ainihin ko ta halin ƙaƙa. Wannan dole ne.
Kaduna, Kaduna, Kaduna ne, Kaduna.
Ni ɗan sanda ne.
To shi kenan, kawai mu fasa.
Na ɗauko wato ainihin fasinja ce daga Gombe, nake so do Allah saboda ke kaɗai ce a cikin gidan, to shine nake so da Allah in kawo ta nan gidanki ta kwana kafin gobe mu san ainihin yadda za mu yi.
Dabara kafa ce, kowa da irin tasa.
Yaudara ta ci gida, maiya ta zaci ɗan maye, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Muguwar Mace, shirin kamfanin CBC Media Concept.
Dan kare, budurwarka ta kashe maka kare ya kashe maka.
Wato kamar ainihin ina jin ana dukan ƙofa.
Me ke faruwa?
Muguwar Mace, bisa shiryawar Khalifa CBC, labari tsarawa Ibrahim Birniwa, jagoran shiri Ido Ma'azu, ba da umarni Ali Gumzak.
Ni kuma Allah ke ban tsoro ya baka kai ta shuka abubuwan tsiyarka. Ya tanadi ranar da zai kawo ƙarshen ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kai, mutanen duniya suna bani mamaki yadda mutum yake aikata irin waɗannan ayyuka da gangan saboda abin duniya.
Da annan bala, ka taimaka min ka bani yaro na. Wallahi tallahi in ba ka ɗan nan ba zan iya mutuwa. Don Allah ka taimaka min da ɗana, don Allah ka taimaka bani ɗana.
Ya wannan fa ina zuwa?
Za mu je Kano ne yallaɓai.
A tsawon daren nan? Baiwar Allah ba kya tsoron dare ne?
Mu da muke da ku a hanya ina fa tsoro. Wallahi tafiya ce ta kama mu Saudiya zan tafi gobe da sassafe. Ya zama lalle na kwana a Kano.
A'a, ashe ma hajiya ce.
A'a, ban riga da na zama ba dai tukuna.
A kamar kin zama ai. To ai sai a ba mu na goro.
Muguwar Mace.
Mama,
Ya haƙuri mana, ya haƙuri.
Babu wata tsiyar da za ki iya ba mu kawai ki mai da mu gurin dangin. Wallahi na gaji da gidan nan. Mama yanzu wai ba ki gama abincin ba. Mama ƙarya take ba abin da take dafa.
Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau.
Bari ki. Kin gani ko kullum sai dai mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya.
Ki gaya wa abinci cewa kare ƙara zuwa ofis ɗina maula.
Ka yi haƙuri da Allah, ka yi haƙuri. Ka taimake mu.
Duk kuɗaɗen da ke sa ke kamta bai su ba, har sai sun ƙara haɗawa da zuwa ofis ɗina maula.
Tuwon dawan nan ne malam da ka turo ɗazu, shi ne muka dafa.
Ni na ce ki je ki yi tuwon dawa, ni ba na cin tuwon dawa.
Yadda aka kawo mana agaji.
Ni na rasa wannan rashin imani na matan nan. Kai ka gama shan wahala ka kawo abun just interrupting.
Inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, idan wani ya yi duka zai shi. In ka ji gangami akwai labari. Daga kamfanin da ya shahara wajen kawo muku haɗaɗɗen fina-finan Hausa, Abnur Entertainment ke gabatar muku da fim ɗin Haske Biyu.
Me yasa ba za ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunani zai ba ka ba?
Na roƙe shi. Tun da ya san ya fi ni kuɗi na roƙe shi.
To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba? Girman kai kenan ko?
Wai ke me yasa ba ki ganin darajar na da ni fa mijinki ne fa, ki rinka sanin cewar aure.
To wani irin miji ana fama da talauci.
Haske Biyu.
Lokacin da nake neman kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Sai yasa sai da muka yi aure za mu zama
Kai kyau da kai.
Haske Biyu.
Mustapha, ‘ya'yana ba za su ci abincin almajirai ba.
Malamin mu kuma makarantar Islamiyya ya ce ba kyau zubar da abinci.
Kai da samun baki, na ruwan anya yaran nan ba su ɗau kuɗi na ba.
Ni dai ban ɗauka ba. Ni ma ban ɗauka ba.
Ya ko da ke zargi na ɗaukar maki kuɗi.
To Hajiya waye sani abu a duhu.
An ta ta Alisa.
Haske Biyu. Haske Biyu. Haske Biyu.
Menene me aka yi?
Gidanmu ya zo a ɗakinmu ya ɗauko mana biredi.
Allah ne ya ba ku wallahi yanda Allah ya ba ku haka shi ma ya bayi. Ɗana ba ɓarawo ba ne ba, kai haƙuri kawai.
Haske Biyu. Haske Biyu. Shirin Nura M. Inuwa, shirin Abdul Ahmad Mai Kwashewa, ba da umarni Aminu S.
Na lura da cewa so kike ki kashe ni. To wallahi sai kin riga ni mutuwa.
Haske Biyu.
Hafsa, ki ce bugun zuciya na. Ba ni da wani buri a duniya wanda ya wuce in yi rayuwa da ke. Amma ga shi ciwo ba zai bar ni ba. Ba dan Allah, Hafsa, ina roƙon ki, ko da na mutu, ina roƙon ki da ki dinga zuwa kan kabari na ki dinga yi min addu'a saboda neman rahamar Ubangiji. Kuma idan na miki wani abu a rayuwa wanda na zalunce ki, dan Allah ki yafe min.
Sai kan ba kai tsawancin kwana ba, ni ma ba zan yi ba, Sagir. In zuciyarka ba ta fasa bugawa ba, Sagir, ta wani ma ba za ta fasa bugawa ba. In kar ka tafi gaban ni, Sagir, ba za ka mutu ba. Kar ka tafi gaban ni.
Ki haƙuri, kada ki damu. Ko da na mutu ba mu rabu da ke ba, domin ruhina yana tare da naki.
Kar ka tafi gaban ni, Sagir, mana. Na shiga uku. Sagir, kar ka mutu ka bar ni, Sagir. Sagir, ba zan iya rayuwa ba kai ba, Sagir, na shiga uku. Sagir, kar ka mutu ka bar ni, Sagir. Kar ka tafi ka bar ni. Na shiga uku. Kar ka tafi ka bar ni. La ilaha illallah. Sagir, kar ka tafi ka bar ni, Sagir, na shiga uku. Sagir, ka tafi ka bar ni, Sagir. Sagir, ka tashi. Sagir. Sagir, ka tafi ka bar ni. Ni ma ba zan iya rayuwa ba, Sagir, ba tare da kai ba. Hello, Zainab. Me yake faruwa, Zainab? Don Allah. Na shiga uku.
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Ya za ka mutu? Sai ba kai magana ka wajen tsakiya. Ya za ka mutu? Ya ba kai magana ya za ka mutu?
Me yasa?
Sai wata ke rasuwa.
Kakka mutu ka bar ni, Sagir. Sagir, ka tashi, ba zan yi amfani ba ba ka nan. Ta yaya, Sagir, kake so in yi rayuwa ba tare da kai ba? Sagir. Sagir. Na shiga uku.
Wasa fa nake ne. Na yaka ne kawai don na gwada ki, ba wai don in bata miki rai ba.
Wasa? Wa ya gaya maka ana wasa da mutuwa? Yanzu wasan da kake min inda zuciyata ta buga ya kake so in yi?
Ni zai ja haka, Allah ma ya kiyaye zuciyarki ba za ta buga ba. Amma ki yi haƙuri dan Allah, ba zan ƙara ba.
Bai kamata in yi haƙuri ba. Ya kamata in gwada ka kai maka ci abin da nake ji a zuciya.
Wai me haka ne? Me yasa kike haka? Kina ta saki haƙuri sai ta tirje wani. Ke ba ki afuwa ne?
An kai lokacin da ba za ka iya ɗaukar kalamai na ba. Zan iya gaya maka magana da gaji ma gara ka tsane ni a rayuwarka.
Ne? Abba!
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya. Zuciya bugawa.
A duk lokacin da na kalli fuskar sai in ji gabana na faɗo. A raina sai in ji kamar za ki kubce min wata rana.
Kai baka rabo da zolaya. Kullum maganan ka guda fa.
Wai me kika ɗauki rayuwa ne? Rabuwa da ke zai zama tamkar rabuwa da rayuwa ta ne. Kuma wallahi duk sa'ilin da na kalli kyan fuskar ki sai in ji a jikina kamar wanda ya fi ni zai zo ya ƙwace min ki.
Banda alamun so da na nuna maka da ƙauna? Gidanku fa sun zo gidanmu. An riga an gama tsaye da magana a gidanku da gidanmu. To menene yasa zaka dinga kokonto akan soyayyata? Ka tsaye da zuciyarka wuri ɗaya. Ni ɗin nan taka ce. Ba bakan tsauri na.
Hakan, amma sanin halin rayuwa sai Allah. Ni fa in gaya miki, in har ba gani ne an ɗaura min aure da ke ba, na tabbatar yau ga ki a cikin gidana a ɗakina. To gaskiya kina baya bana akwai haka.
Saurin me kake yi?
Sauri nake in ga an ɗaura mana aure yau.
Kamar gobe ne a wurin Allah, kar ka damu.
Shikenan. Ba komai. Akwai Allah.
Really? Akwai Allah. Allah shi ne shige mana gaba.
Ni fa duk yanda muke da mutum in naga yana kallon ki sai in ji gaba ɗaya raina ya ɓaci. Ni fa so nake kowa ya dinga kallon ki a ƴar uwarsa ta musulunci, ba na so wani ya ji yana son ki a ranki. A bar min ke kaɗai. Domin ni na dace da ke, ke kika dace da ni. Allah ya cire ki daga cikin haƙarƙarina, ba makawa ke ce matata, ni ban taɓa zulumin haka ba.
Me yake faruwa Sagir? Me yake faruwa? Sagir, ku taimaka min da Allah. Sagir, na shiga uku, ku taimaka. Sagir.
Wannan bayan Allah kuma da suka kwaso su me ke faruwa ne?
Suka
A dai lafiya ta kalau, sai dai in kuma farki kike lafiya? Wai bai da lafiya? Wai bai da lafiya ni?
Ya kamata a ce mu gane abin da muka aikata kuskure.
Kai dai kai kuskure, amma ni na san ba kuskure ne. Kawai dan an mata wasa sai ta ɗauki zuciya ta rinka kakkaya wa mutane maganar da ta dama. Haba da Allah, kowa fa yana da zuciyar nan, kawai ta ce me a ciki, komai ta fanzama fanzama.
Look, abin da kai fa kuskure ne. Ya kamata ka je ka bata haƙuri. Ni fa kaina lokacin da abin ya faru wallahi na tsorata.
Haba, ni fa gaskiya akwai matsala in kawai mutum nan, haba, to an ba ta haƙuri ba me za yi mata? Sai dai kai ka je ka ba ta haƙuri, amma ni ba wanda zan je in ba haƙuri, Allah.
Hajiya, ki taya mu murna, ko in ce ki taya ni murna. Wato akwai wani yaro Alhaji Habibu, matashi ne, yana da ƙarfin arziki. To yaron ya ce ina sha'awar harkar mu, a taƙaice dai har ya shigo harkar tamu.
Alhamdulillah.
Kuma wallahi shigar yaron nan harkar nan tamu ba ƙaramin ci gaba ba ne a gurina ko in ce a gurinmu.
A ko dai a gare mu gaba ɗaya.
Wallahi yaron sai dai in ce kawai Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Amma abin da nake so da kai Alhaji, a riƙe amana.
Na'am.
Ita ya kamata a riƙe.
Insha Allah. Ai ba damuwa insha Allah, Allah ya ji. Wa alaikum salam. Hafsan baba.
Ina kwana.
Lafiya lau. Na gaji.
Ina kwana.
Ina gajiya.
Zan tafi makaranta.
Da lafiya. Hajiya, me kika Hafsa ne? Na ga ta ɓata rai ta zo ta wuce ko far'a babu.
Me zan mata? Tun jiya take cikin wannan yanayin. Tana ta fushi. Ba ta da abokin faɗa a gida. Can dai ina ji akwai wani abin da ya ɓata mata rai.
Ha. Tun saboda Allah, ke ce mahaifiyarta, ke ce wacce kullum kuke zance da ita, kuke hira da ita. Don me in kin ga tana cikin wani hali ba sa ki rarrashe ta ki tambaye ta me yake damunta?
Haba Alhaji, jinjiniya ce ita? Goya ta kake so in yi in sa zani in bata bulumboti ta tsotsa? Da girmanta da komai? Na tambaye ta iya daidai level ina na mahaifiyarta da nake faɗuwa nake tashi tare da ita, bata gaya min ba. Kaga ba zan mata dole ba.
To amma ya za ki ce yanzu ba yarinya ba ce karama? Ai yar makaranta ce, yaushe ta gama karatun har a ce ta hankalin kanta? Eh, saboda Allah.
To yanzu daidai gwargwado ku Alhaji, in ba a yaba min ba ba a tsine min ba. Ina daidai gwargwadon ɗora ta akan tarbiyya in sa ta a hanya. Ka manta mace ce ni? Ba fa a hannun gauro ta tashi ba. Ina yin iya daidai yi na. Wato ɗan yau sai addu'a kawai.
Ni baba, me yake faruwa kwana biyu haka?
Me ka gani? Ni ba abin da ke damu.
Wai kai Sagir, me yake damun ka ne?
Alamu sun nuna akwai wani abu da ke damun ka a zuciyarka, kuma ka ka gaya mana.
Sai me yasa kuka cika ni da tambaya ne? Na gaya muku ni ba abin da yake damuna ko?
Ƙawata. A'a. Kin shigo a ce. Ne na ga kin zauna kin yi tukun, me yake faruwa?
Ba komai.
A
Sai da ya nuna ba shi da amfani a gare. Hakan ba yana nufin cewa bike da kadara ba, bike da hukuncin da Allah ya ba.
Ko kaɗan. Amma na yarda da ƙaddara. Ina kuka ne ba wai don rashin yarda da ƙaddara ba. Ina kuka ne kawai don jin tausayinka.
Tausayi na kamar ya?
Mai ka duba, yau shekarar mu 3 da wata 8 da yin aure. Amma ko batan wata ban taɓa yi a cikin gidan nan ba. Kuma gashi ka ɗauki so da ƙauna, ka ɗaura a kaina ga baki ɗaya. Ni kuma ban taɓa aihuwa ba. Kuma gashi yanzu ne kake cikin ɗaukaka da bunƙasa hanyar kasuwancinka. Dole kana buƙatar magaji wanda zai ɗaura daga yadda ka tsaya.
Idan haka ne, ke ce kamata in fi tausayawa. Saboda yanzu kike ganiyar ƙuruciyarki da kuma kyau. Yanzu idan duk wani abubuwan suka gushe ba tare da kin samu haihuwa ba, ai kin ga ba daɗi. Amma yaya za mu yi daga ni hakki?
Akwai inda za a yi, matuƙar za ka amince da haka.
Wannan abin da ke so yi gaskiya ba zai iya yiwuwa ba. Kin gane? Da a ce ni ne ko bana haihuwa ba, ya za a yi?
Sai kuma ya kasance ni ce, ba kai ba ne. Kuma ni da kaina na ce na amince ka ƙara aure. Na me abin da hankali a wannan abu?
Gaskiya haka ba zai yiwu ba. Ya kamata ki gane cewa ni ba zan iya yin aikata haka ba. Sannan kuma a rayuwa ai ba komai kake samu ba. Sai ga Allah ya baka wani abu, ya jarabce ka akan wani kuma ya hana ka.
Na sani, amma idan kai min haka ma ka san baka min adalci ba. Ina son ka ne kamar yadda nake son rayuwata. Kuma rashin aihuwan nan daga gare ni ne ba daga gare ka ba ne. Shi yasa na ce na amince da ka ƙara aure. Kai ma ka samu ka bar baya. In dai har ka ƙi yin hakan, to rashin samun bayanka daga gare ka ne amma ba daga gona ba.
Lafiyar mu kalau wallahi, amma sai dai ya zama shiru ba kowa sai yamu yamu. Ya Sagir baya nan, ya fita. Sai ya Abdul. To gashi nan chatting yake yi. To gashi. Hashin Jimomi.
Wani ce?
Momi, na wuni? Lafiya ƙalau momi. Alhamdulillah, ya Nijar? To shi ke da wani Allah ya dawo da ke lafiya. Okay. Eh.
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Da har da Allah, duk ran da yarinya nan ta ƙara wulaƙanta ni, ba ni ba ita har abada. Don me? Saboda ta ga ana son ta, za ta dinga wulaƙanta a bainan nasi. Ina so ka sani, ni fa kamar yadda zan cire riga ta in wurgar da ita a duk inda na ga dama, to haka zan cire soyayyar ta in jefar in ta ƙara cin mutunci na.
Wai kana da har yanzu ba ta soko ba?
Ta ina? To banda wulaƙancin da ta yi min a makaranta, yau ma a cikin mutane ta wulaƙanta ni. Ni abin bai dame ni ba, ban ji kunya ba wanda muke tare da su, ban ji kunyar su ba. Amma abin yana ci min zuciya, zuciyata tana ƙuna, tana raɗaɗi, zafi nake ji kamar zuciyata ta buga. Don me? Haba, so hauka ne? Don me? Haba da Allah, haba.
Wallahi yaya, tun farko kai ka ja wannan abu, kuma kai ka nuna mata tsantsan so, shi yasa take maka haka. Da za ka nuna mata cewa za ka iya rayuwa ba ita, wallahi da ba haka ba. Kai kullum kenan sai dai ka dinga ba ta haƙuri. Mace ce fa ni. Ga mata nan da yawa gaban da kyau da take da shi, ta fi su koko menene. Kawai sai ka dinga bari tana wulaƙanta ka.
Ba haka za a yi ba. Dukkan wani al'amuran da suka faru na tabbatar da cewa sun faru da sakamakon ɓacin rai. Ki bar komai a hannuna, ni zan yi handling ɗinsa.
A ba zai yi ba. Shawarar da wannan kanwar ta bani ita zan bi, domin ita mace ce. Kuma shi za ka gani ba wata shawara da za ka. A'a fa ita ta san sirrin mace daga uwarta, domin ciwon ya mace na ya mace ne. Zan tsaya in mutu ne? Allah haka ba. Wallahi. Ba na zo nan gurin dan na baki haƙuri ba. Na zo ne don na tabbatar miki da cewar ni ba irin lusaran wawayen mazan nan ba ne waɗanda za su iya rasa rayuwarsa akan mace. Wayan matan da yake, wani kika ɗauki kanki da kike wani gargar, kike wani ji da kanki ko? To bari in tabbatar miki yanzu ku mata ba tsada ba ne da ku. Idan ina so in canza budurwa a cikin minti 5 kacal zan iya sake budurwa.
Ai ba za ka taɓa burge ni ba. Tunda kana ganin kanka kai ne farin jini ne, in ganka da 'yan mata guda 12 sai in tabbatar da cewa kana da farin jini.
Hau, kin tafasa ko? Cool down baby. Ina so ki tabbatar min da cewar ke ɗin kin isa kuma kin haifi ke kin kai mace. Dan Allah kuɗi na da na kai gidanku a gaggauta dawo min da su. Sannan ina so ki sani in har kin amsa sunan ki ke ɗin ke ce, dan Allah in ganki da namijin da ya fi ni nan ba da daɗewa ba in har kin isa.
Bugun zuciya.
Haba, haba Sagir, wannan magana naka san ba ta nufin kuɗi. Ƙara mata zafi kawai za ka yi.
Haba dan Allah. To ya zan yi ne?
Wallahi ina mai tabbatar maka zuciyata ce take kuna, ina jin raɗaɗi a cikin zuciyata. Idan ban yi haka ba ya zan yi? Kawai na yi haka ne ni ma dan in kare kaina. Gaskiya kan akwai matsala. Akwai matsala babba. To na ji, ya kuke so yi? Me mafita?
Haba da Allah Fa'iza. Za ki tara mana mutane a gurin nan. Duba ki mutane sun mutu tsaya kina kuka a cikin soyayya kan hanya. Wallahi da na san haka soyayya take da ban saka kaina bacin farko.
Dole ya uzura miki tunda ya ga kin mutu a kan shi. Amma dole yanzu ki canza.
Na rantse da Allah. Tun da ya ɗanɗana min zafin soyayyan nan. Wallahi tallahi sai na ɗanɗana ne irin tsawa ba zan taɓa kalle shi ba wallahi. To ya zaki tunda kin riga kin sa kanki a ciki. Haka zaki haƙuri, ke ma kin riga kin san saki na son ki. In mun tafi gida kuma menene sai a amma yanzu ki bar wani abu a cikin yanzu mutane za su fahimci damuwa a tare da ki.
Alhaji Habibu, wannan ita ce Hajiya Murjanatu mai ɗakin nawa.
Sannu. Na gajiya, na danda. Lafiya lau.
Hajiya, abin da ya sa wato wannan shine Alhaji Habib, kuma ni da shi mun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
Eh, gaskiya ne Alhaji ya min bayanin ka sosai, kuma na yi murna da ya gaya min yadda kuka haɗa ƙarfin jari tare da shi. Sai dai in muku fatan alkhairi kuma da a riƙe amana.
Amin. Kuma hakikanin gaskiya na ji daɗi Alhaji. Wannan ya nuna min cewa lallai lallai ka mai da ni ɗan uwa. Ni kuma in Allah ya yarda zan iya bakin ƙoƙarina ga cewa na riƙe ka da amana da kuma gaskiya. Wannan shine tsarina.
Gaskiya ne. Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin.
Kin dawo? Sannu da zuwa.
Lafiya lau. Na gaji, an dawo?
Na dawo. Na yi.
Sannu.
Zuciya buga.
Alhaji Habib, wannan ita ce ‘yata Hafsat wacce yanzu take makaranta.
Ki karatu sosai. Ni kuma na tabbatar miki da cewa in har kika ci jarraba da sakamako mai kyau, ni kuma zan biya miki kujerar hajji insha Allah.
To, mun gode, mun gode. Ya kamata. Abin da ya rage miki kenan.
Insha Allah na gode.
Mun gode, mun gode.
To ni ban muku.
To, mun gode. Ana ƙara arziki.
Amin.
A gaida gida. Muna godiya.
Wannan wane ne ya zo gidan nan? Ni ban san shi ba.
San shi ba? Aminin mahaifinki ne.
Aminin mahaifina?
Kin dai san shi, ganinsa ne baki taɓa yi ba. Domin babanki ya sha baki labarinsa. Ni ma haka.
Shi ne na yana gaya miki cewa idan na ci exam ina zai biya mun tafi university?
Ƙwarai kuwa.
Dan Allah Umma ki lallaɓa shi ne mama.
Me ne lallaɓa ba shi ya niyya ba?
To kai ya zo ya fasa.
Ta ya zai fasa? Ke dai abin da zaki dage da shi, ki mai da hankali ki yi himma da kyau. Idan kika yi haka, kamar ya neman miki admission ya gama.
Insha Allah Umma.
Dai mai da hankali.
Na gode Umma, insha Allah. Kiyaye ni addu'a Umma.
Ana yi kullum. Domin addu'ar mahaifi ai da faɗi ki.
Bari mu.
Wa alaikum salam.
Mai. Har yanzu kawai ka ban amsar tambaya ta ba.
Ke da ki za lokaci mana.
Wai wani irin lokaci ne wannan? Bayan kullum lokacin ƙara ƙurewa yake. Ma har yanzu baka fuskanci ina magana na ya dosa ba. Daga baya za ka zo ka yi da na sani wallahi.
Ni ba na son jan auro mace Bayan ta haihu ta zo ta riƙe miki gorin haihuwa. Kin ji matsala ta kenan.
Gori? To ai akan su maka gori. Ko kuma su tilasta ka ka auri wanda baka santa ba. Ni na gwammace su ta yi min gorin.
Akwai wanda ba ki gane ba. Wato san mace irin ki yana da wahala. Kin riga kin zama wani ɓangaren jikina, bana jin zan iya rayuwa ba tare da ki ba. Amma kuma ina tunanin kamar ni ma na hango abin da ke hango.
Ko kai fa?
Zuciya bugawa, bugun zuciya. Bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Wai me yasa Sagir yake yi min haka?
Zuciya bugawa.
Ko dai Sagir ya fara ƙina ne? Anya. Ban yi tunanin Sagir zai iya daina sona ba. Saboda ni na riga na san irin ƙaunar da Sagir yake min ba zai iya rabuwa da ni ba. Amma
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Na tuno da maganar Maryam da take cewa in janye mishi saboda yana tunanin ba zan iya rabuwa da shi ba ne. Amma ya kamata in janye mishi saboda ya daina tunanin ba zan iya rabuwa da shi ba. Ta yaya zan yi alama irin wulaƙancin da Sagir ya yi min?
Bugun zuciya, bugun zuciya.
Ko da yake Maryam ta ce in canza sabon saurayi kuma in dinga mu'amala da shi a kowane lokaci. Hakan shi ma zai sa ran shi ya sosu.
Bugun zuciya, bugun zuciya.
Amma zan yi hakan saboda shi ma ya ji ƙona min ran da ya yi, shi ma ya ji a ran shi.
To yaya magana ne?
Sai ya kamata in ma wannan tambayar.
A'a, ni da gefe na magana tana da take. Kawai dai abin da nake so ki shi ina so ki dage ki mai da hankali kan karatu. Kin ji ko?
Kana tunanin baka ɗauko ma kanka wani nauyi ba?
Ina ma magana nauyi, ni fa ganin nake zan iya. Ai karki da
Haka ne.
Sai dai kuma wani abu ɗaya, akwai magana da nake so.
Wata magana ko?
A'a, ba a yanzu zan yi ta ba. Na fi so mu yi ta a waya. Amma sai kin bani lokacin da kike ganin yayi miki sai in zaki.
Ba damuwa. Kowane lokaci za ka iya kira na, ba ni wayan ka sai in samu ka nan ba.
Yawwa, yanzu na ga naki. To shi kenan. Sai na yi magana da ke.
Alright, thank you. Bye bye.
Kike za ki yanga, kin ga mu dai mun wuce yanga, yau da ya ta zama sojinin mu.
Hello? Wallahi dama akwai wata magana da nake sani da ke ne, kuma nake tunanin ta hali yanzu zaki bar lokaci. Yawwa. Wato tun daga lokacin da na gani na ji kin kwanta min rai. Na ga kuma ina son ki mu kasance mata da miji. To amma wani abu yake faruwa shine ban san ra'ayinki ba. Amma ina so ki fito ki gaya min tsakani da Allah idan kin amince. Amma baki amince ba ki sanar da ni. Kin ji ko? Eh, hello? Hello? Ya na jikin shiru? Shi kenan ba damuwa, ki nazari akai. Duk abin da kika yanke dai sai ki sanar da ni. Yawa, sai da safe.
Wannan ke shirin faruwa da ni. Sagir shi ne ke so saboda shi ne bugun zuciyata. Amma kuma fa wannan dama ce. Ya kamata in amfani da damar nan saboda in rama abin da Sagir yake yi. Umma, yanzu na ga Habib ya gaya min maganar da ya ce zai gaya mu.
To, maganar da ya gaya miki tana da buƙatar in ji ko kuwa?
Cewa wai zan iya auren shi.
Aure.
Bayan zina, zina bihi, wanda duk iya zina sai an yi da shi. Kayi da kanwar wani sai an yi da kanwarka, kayi da yar wani sai an yi da yarka, kayi da uwar wani sai an yi da uwarka, ko da a cikin tsakar gidanka ne.
Da haka ka saurara mu. Bayani ba zai gamsar da kai ba. Zaka harshe ba zai sa ka gane ba.
Auren da ko wata 5 bai ba za ki ce min cikin wata 8?
Amma da haka ake ƙara aure, da babu namijin da zai ƙara aure.
Daga kamfanin AA Kabuga Production.
Ke baiwar Allah mai jaririn nan ya aikata miki. Ta naƙuda shi da wahala, amma kike nema ki kashe shi. Wannan yaron da kike gani ya fi banza watsewa, ya fi shege shegantaka.
Duk inda ka ji an ce Allah ya ba da zama lafiya, to ka ji an ce Allah ya kawo ciki da goyo. Amma ko da ta samu nata cikin bai zamo mata wani abin farin ciki. Tabarmar kunya.
Banza karuwan gida. Ina yar matsiyata, to ki bar min gidan ɗana. Da ɗan titi kike so ki haifar min a cikin gidan ɗana? Ya ci umma dakta.
Na san ki san gidan. Dan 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 gaba kura baya sayaki. Tabarmar kunya.
Dan Allah dan Annabi ka kashe ni. Ko kuma akwai wata masahaba da ta amince mutum ya kashe kansa.
Tun da zuciyarki ta cika da shari da munafunci da zalunci da fasikanci, irin ku ba abin da ya cancanta irin wannan musibar da kika shiga ciki shiga wadda fita ba.
Ibrahim Mashu, Abba Al-Mustapha, Maryam Gidado, Inuwa Ilyasu, Ladidi Muhammad, Sani Garba SP, Asama Usani, Hajiya Hadiza Sa da dai sauran jarumai. Tabarmar kunya.
Mara mutunci, yau sai kin gaya mun uban wannan ɗan na hannun.
Ni uban saka mijinki na kai ni ne kakansa.
Abba, Abba, ni ƴarka jininka ya aka yi ka bari harshe na ya shiga cikin.